Da yawa ana ta cewa aikin tsaro na kowa da kowa ne, ban ce a'a ba, amma abin da muka sani kuma an rubuta muna, Mallam Abdullahi Dan Fodiyo ya rubuta muna a cikin littafin Saliya'ul Hukam, waɗannan mutane da ke ƙone garuruwa suna watsake jama'a, ƙarhi ne suka gwadi. To in ba ƙarhi wanda ke nasu aka gani ba, suka gani ba, ba za su bari ba. Saboda haka sai an gwada masu ƙarfi wanda ke nasu, to sannan ne za su bari. Matsawar ba a gwada masu ƙarfi wanda ke nasu ba, ba za su bari ba. Ba irin su ake magana a yi sulhi ba. Sulhi yana yiwa yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa ko tsakanin jama'a da jama'a. Amma waɗannan mu a shari'ar musulunci sunansu almuharibuna, suna aka ce ko a karkashe, ko a gicce su, ko a kace hannu da ƙafa, ko a kore su daga inda waɗannan su adda irin wannan. To saboda haka Mallam Abdullahi Dan Fodiyo yana cewa wal mulku bis sayfi la bit tasawifi, wal mulku bis sayfi la bit tasawifi, wala yudfa'u al khawf illa bit takhawifi. Yace mulki da takobi ba zan yi zan yi ba, ai ma'ana sai da gwadin ƙarfi sannan da yake amfani. Sannan duk wanda ya tsoratar da kai, idan baka tsoratar da shi ba wanda ya hina shi, Allah ya san ba zai bari ba. To saboda haka muna fatan a wannan ɓangare a samu tsaro, al'umma su koma garuruwansu su yi noma. A yau da safe na tashi na ji a ƙaramar hukumar Bungudu ana bayanin cewa bandit sun shiga da shanu da ni, sun canye rogo, sun canye dankali, sun abin da sun hana manoma amfanin gonarsu. To matsalolin waɗannan abubuwa na aukuwa yana cikin dalilai na rashin abinci.